Dama kuma daga Tudun Wada nake yi. Akwai taki da zan je zan, akwai manoma kusan guda 700 da aka yi list. Zan je zan wannan zan karɓo list ɗin, za a raba musu taki. Sannan zan ɗauki taki na shanu zan kai wa masu noman kankana. Zan ɗauki taki na bature zan kai wa masu noman dawa da gero da ata da alkama.
Gaskiya ne.
Wanda insha Allah wannan shekara mu a Tudun Wada da duk faɗin Tudun Wada ba wani guri da zaka ji ana kukan yunwa ko kukan wani.
Na me henan? Na ji shi na yawa taki na me henan.
Ba ni nake raba ba. Dan Doguwa mai Allah.
Shak uban shak, kin san fa ya je gaba ɗaya nan hikin burtalin mu gaba ɗaya ya sa mana komai da komai. Ya he Fulani su sha ruwa kyauta, su sha abin shi kyauta. Hi sai ke ma yanzu kin sani.
To kai nan ka tsaya. Dan Doguwa makaranta ta matasa dan Doguwa ne. Lafiya ta iyayenmu mata dan Doguwa ne. Sana'a dan Doguwa ne. Kai ba in gaya maka kaji. Duk abin da ka san za a yi wa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ji daɗi, to aikin dan Doguwa kenan.
To me zai hana shi?
Right Honorable dan Doguwa.
Ai to in dai haka ne a radu zan shiga shar riganmu daga riganmu can abin da ya kai shigin daji Falgore hayar yasa su marahu. Ko ina zan shiga na Fulani na ɗiɗɗi da bandarawa suka in lallai zuwa radu su zaɓe shi.
Ai tsaya ka ji, shi a majalisa da kake kallon ɗan Dogo shine mutum na farko da yake tashi ibada motion kuma Baba Buhari ya karɓa. Kenan mafita.
To wai me zai hana hehewa a gaya masa daina zaɓe ne?
Ai hawa yayi na hawa na farko, yayi na biyu, yayi na uku. Dan haka ka fito da voters card ɗinka domin dangwala masa a zaɓensa hawa na huɗu a matsayin.
Ba ai ɗaya higin gaya mashi ba fajo na radu sai ya zaɓa. Shi mata na radu yali na zai zaɓa. Duk wani radu wanda muka sani na yaran ma radu. Ho wannan gaya mashi sai ya zaɓe shi.
Mu fa ana ake scholarship ba ta ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Mu ba ma faɗar abin da ba mu yi ba, jama'a ne suke shaidawa mun yi, su biyo mu su ce Allah sanya alheri.
Shi she Baba Ganduje, Baba Ganduje a radu a kyan. Shi ma ba.
Baba Ganduje iya gamawa E4 plus 4 sai idan ka a ɗan Doguwa.
Eh. Kuma Buhari ma an yi tafiya zai.
Buhari kuma iya gamawa sai i ƙara da.
Shi kenan, sai na ji daɗi a radu a yadda da annabi.
Eh, a ni ne na ji daɗi wallahi.
A da hajango, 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 hajango.
Allah sarki. Na gode fa. A gaida mutanen gidan. A gaida mutanen.
Eh, a ga da su.
Kuma a ce shi ainihin ɗan Dogo iya miƙo honorable.
In Allah ya zai gama.
Right Honorable ɗan Doguwa.
Kin ga hema fa a radu hemun naɗa shi. Ai hi ba da kyau.
Allah sarki, ai dai ni an ce kansila zan fito.
Ai ba komai. Shi kenan ma radu.
Kansila zan fito ni kwanan nan.
Marke ka ci uban tari.
Dallatin kan giwa akai maka sarki ya yaba halinka.
Dallatin kan giwa.
Jan zaki baka san tsoro ba.
Ta a gaida na san Ado Doguwa ya halin.
Eh, abun da ya sa na ce wai dole sai same ka a wurin da kana yaki. Ba zan bari ka abu ya yi nisa ba da wurin da sai fada da ke. Lokaci ya wuce, saboda haka ba za ka bari ka doka mutum yana lalashe lokaci ka, yana lalashe rumoko gon da ke ba. Ka bar den keriya da den kerere, ka daina shi. Inda a cikin siyasa ne ka bari, komai ya zo ƙarshe. Akwai mutum da suka yi share hawaye da ke, ka yi share kuka da ke. Ehe, den ka ji ana kira wai den Ado.
To ai dole mu bi wannan Hassan Ado Doguwan ko dun kai.
A ka bari dole Alasan Ado Doguwa ne ana kira. In dai a cikin house rep ne da kana gani, shine ana kira Bulala. Wato ana nufi sumagiya, dai an ce sumagiya wanda na yi duka kowa da kowa.
I know, I know.
Ehe now, saboda as you see this man, shine mutum da baka yi nuna bebe shi alada, baka yi nuna bebe shi yare, baka yi nuna bebe shi lalaji. Saboda ya doka da kowa da kowa dai Najeriya duka gaba biyu ne.
Dole in zaɓi wannan Alasan Ado Doguwa.
Ehe, ka ga ba, saboda ka duba ka gani, dai ka ji tolofi sai ka bayar da shi. Ka yi tolofi da zama lafiya, ka yi zama ka duba yadda kana cikin gari na.
Ba matsala ko kaɗan.
Kan saboda duk shawaran da suka bayar a cikin ƙungiya dai majalisa, shine dai yayi magana bai saka so kai ku ba. Ehe na ka gani saboda zama lafiya. Kana zo ne wannan gari yadda kasin muna cikin Anambra. Zama lafiya ne ya kawo na.
I also like the man, like seriously, I just like the man.
Aha, you better like him now because now, as you be seeing him now, he's a gentleman and he does not even to show you traditionally or tribalism. She's also hold all people. Oh, you and me and other Hausa people, all they are together. That's what the man used to show us. Those to be in peace. That wallahi. Saboda komai da ke da ni ya ce ka yi zama da lafiya. Da ke den Najeriya den Najeriya ne, da Hausa da mu duka biyu ne.
Duka ɗaya ne, ya haɗa mu duk mun zama ɗaya.
Allah ka, abada la ka bari, Allah ka taimaka ma den Ado.
A dole mu
Alasan Ado Doguwa, Allah ka sa ya kara komawa a rai.
Amin, amen, amen.
Sai menene ka ce sai Alasan Ado Doguwa.
Sai Alasan
Alasan Ado Doguwa. Dan Ado muna tare da ke.
Ya zo ya taya murna a gwarzo. Dallatin kan giwa muna ta taya ka da murna mun zo. Dallatin kan giwa ya riba ba zan gina ma wage ba.
Tabbatar maki. Allah sarki. Barka dai. Ya garin?
Yauwa, barka.
Wato ala ayyi halin ba komai ne i kawo ni gurinki ba, illa wata magana da muka taɓa yi da ke, kuma sai nake neman jaddada maganar, magana ta aure. Tunda muka yi maganar aure tsakanina da ke, kika ce ke ba za ki auri namijin da baya sana'a ba, ke ba za ki auri ɗan zaman kashe wando ba, ke ba za ki auri namijin da ba shi da zuciya baya mora gidansu ba, ba za ki auri namijin da baya noma ba. Sai na ga duk ya kamata in yi karatun ta natsu ne in koma baya in yi karatu in dawo. Shine na ga ya dace na koma na natsu na ba Allah na bi iyayena. Allah ya taimake ni sai Allah ya haɗa ni da Honorable Alasan Ado Doguwa, kuma ibani kwamandan manoma. Kin ga tun daga cikin Tudun Wada zuwa Falgoran Daji zuwa Yar Yasa, ke duk inda dai kika sani in dai wanda Tudun Wada ne, to in takin su zai fita na noman damuna ko na rani ta hannuna yake fita. Yanzu ni ne nan kwamanda na masu rabon taki. Kin ga kwa sana'a, alhamdulillah.
Ta wanda kake magana a kansa, ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda aka siya a makaranta.
Allahu akbar. Ki ce su ko lashi ta makaranta da aka yi ke ma kin samu. Hukumar lahi la ajabun. A'a, kaga alheri, ki ba alheri dan ƙone. Da muka harba, muka ce a ɗebo 'ya'yan talaka muka ba da a shawarce, ije gaban shugaba Buhari. I tashi tsaye, i magana, aka kuma yadda aka kuma ba da dama. To sai kuma abin gashi ya zo. Allah sarki ha a kaina. To ki kwantar da hankali. Ai tun da Allah ya sa karatu kike yi, ai magana aure tana nan sai a zo a samu a ga mai idace a yi sai a yi auren tunda dai sana'an nan ni ma yanzu na wato ainihin Allah sarki samo ta. Eh. A'a, wani.
Gaskiya ni yanzu ban da lokacin da zan yi aure saboda ina makaranta. An haka iya jira nan da shekara ɗaya to.
Yanzu sai nan da shekara ɗaya za ki ƙare karatun? To, shi karatun lallai yanzu in za a yi auren nan da shekara ɗaya na yi haƙurin shekara ɗayan ni ma sai na yi karatun ko kuma ko ban karatun ba za mu yi auren.
A ka koma makaranta mana.
Haka ne. Ya da amfani. Shi karatu ko a musulunci, shi karatu shi ke gaban komai. Ilimi iya gaban imani. Sai kana da ilimi za ka yi imani. In ba ka da ilimi, imanin kama he zo kamar imanin kurege. Kin san shi bai yadda da ƙofa ɗaya ba. In kika ga kurege a rami, ƙofarsa ta kai tara ta fita. To abin da za a yanzu zan samu ni ma in daure. In wa honorable magana ce ni ma a sa na cikin listin wanda za su koma makaranta. Kar wata rana sai an je taron agriculture. Su ne ɓangaren manoma ko agriculture a rediyo na riƙe. In kullum ina saurara hiri riƙe, kam in riƙe. To kar wata ran sai an je a ce in turanci kuma i gagara. Insha Allahu karki damu, zan samu ni ma in raba in yi karatu.
Gaskiya yana da kyau dai ka koma makaranta.
Honorable. Ai honorable godiya, mu gode Allah, mu gode manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gode jama'a da suka yi gangami suka zaɓi honorable. Domin sun taimaki kansu, sun taimaki iyayensu, sun taimake mu, sun taimaki kowa da kowa, sun kuma taimaki musulunci. Allah sarki, ba damuwa. Ki gaida mutanen gidan, zan zo in ji. Insha Allah sai zuwa kamar jibi sai in dawo. Sai mu ga ina aka tsaya. Na gode fa. Na gode. Sai na dawo. Na gode.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Jamilu Zakariya Ukabo, wanda aka fi sani da ɗan Fulanin daɗin kowa.